Sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yau danna, in ka danna haka, insha Allah ni ne naku Musbahu Kano.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu kamar yadda kuka saba kuka kallo. A yau gani ga babban bako, wato Shagon na Mai Ango. Wasu in ba su san shi ba sun san shi a fuska. Wato Shagon na Mai Ango, an ce da waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ina so ka wa mutane jawabin sunanka.
Salamu alaikum jama'a wa al'umma. Ni suna na Garba Shagon na Mai Ango. A yankin Kebbi nake, amma gurma cikin gurma da nake, amma Jamu nake buga ma dambe. Har ni gama dambe Jamu nake buga ma dambe.
To Shagon na Mai Ango, yanzu ainihin garin ku dan wani gari ne kai?
Ni gaskiya dan Kwasara ne.
Dan Kwasara wace jiha?
Ba Guda Local Government.
Ba Guda Local Government. Shagon na Mai Ango, kana yin dambe ne har yanzu ko ba ka yi?
Gaskiya ba na dambe yanzu. Ra'ayi ne kawai kawo ni, saboda dai ana mutane suna matsa mun ba na zuwa wurin dambe, shi yasa kawai na zuwa dambe don ma mu yi musaba da waɗansu. Waɗannan mutane suna ta cewa na mutu na mutu, kuma ni da raina.
To Shagon na Mai Ango, me yasa ka daina dambe? Bayan ka daina dambe akwai wata sana'a da kake yi ne?
Gaskiya akwai sana'a da nake.
Kamar wacce?
Kamar sana'a da nake, sana'a fawa, sai da sayarwa. Ina sayan dabba da tsaye in sai da ta da tsaye. Harka fawa, ni ina harka fawa. Ita ce dama ni ko da ni tashi tun ina yana dambe na ina yin wannan sana'a, in sai in sai in je kasuwa in sai in sai, kuma sai noma. Noma kuma ko da yaushe ina yin shi dare da.
To Shagon na Mai Ango, yanzu ba wata sha'awa da kake yi na dambe wanda kake tunanin zaka iya tuɓe dawan hannunka ka dawo? Gashi ana sa wa tsofaffin na hannu irin ku na baya wanda suke yin dambe, ana sa musu kuɗi ko a sa musu wani abu haka wanda za su shigo su yi dambe. Kuma yanzu kana ganin kai idan an ce an sama za ka iya shigowa kai damben ko ya kake gani?
Gaskiya in an ce an samu kuɗi, gaskiya ba zan iya dambe ba yanzu, saboda na riga na yi ritaya, na riga na haƙura. Mun yi kansu mai da tsohi na, mun riga mun sa hannu, kowa ya sami, na riga na haƙura. Haka ga dambe kuma yanzu gaskiya dambe sai dai in kalla yanzu.
Gaskiya ne. To Shagon na Mai Ango, yanzu misali akwai abokananku, abokanan damben ku wanda kuke yin dambe da su a da. Ga nan wasu har yanzu suna fitowa fili a ce yau an sa musu kuɗi, don kaga ko satin nan muna sa ran akwai su Kasim Mai Kasa da shi da Sanin Gidan Ɗan Kande za a sa musu kuɗi su yi dambe. Wannan kuɗin kana ganin kai baya baka sha'awa da ce ka dawo ka yi dambe?
Gaskiya wannan kuɗi gaskiya ba su ban sha'awa. Ni dai na musu fata Allah sa su gama wasan su lafiya. Ni dai wannan kuɗi ba su ban sha'awa na dambe ɗin nan. In zo in dawo ruwa, gaskiya ba su ban sha'awa.
To Shagon Mai Ango, da ka daina dambe, wani abu ne wanda ka tafi da shi da bakin ciki wanda kake sa ran za ka rama a harkar dambe baka rama ba har ka tafi da bakin cikinsa?
Gaskiya a harkar dambe ban tai da wani bakin ciki ba harkar dambe wanda zai sa har wanda ya sa na bari. Ni abun da ya karanta matsayi ne suke gaya mu, wane ya kamata wannan sana'a da kake ka haƙura da ita, da manyan mutane da muke tare da su, shi asali din da na bar wannan sana'a. Ko ba gaskiya ba.
To Shagon Mai Ango, a dambe lokacin da kuke dambe babu wani wanda ya yi ma ya taɓe ma wani kisa wanda ba za ka manta da kisan da aka yi ma ba?
To gaskiya in dai ba kamar ina yaro ko wani duk wanda ya buge ni na buge shi. Ko ba gaskiya ba. Duk wanda ya buge ni na buge shi.
To yanzu misali babu wani wanda kai kake tunanin cewa to wanda kai ka tafi da haushin nasa kenan, tunda ka ce kowa duk wanda ka bige, duk wanda ya bige ka, ka bige shi ko? To Shagon na Mai Ango, misali a yanzu, misali yanzu mu ce ƴaƴanka nawa?
Gaskiya yanzu abin da ke garan ‘'ya'yana huɗu garan yanzu.
‘'Ya'yanka huɗu?
Eh, yanzu maza ba, kuma kowane cikin su biyu sun sauka da Qur'ani, ɗaya kuma yana nema yanzu.
To yanzu misali a baya an ga cewa kai kayi sana'ar dambe, ba ka sha'awar ɗanka yayi?
Gaskiya yara na ba sa ra'ayin sana'a damben nan, su abin da suke ra'ayi gadon mu na gida suka ɗauka malantaka. Ko ba gaskiya ba.
To Shagon na Mai Ango, akwai wanda suke ta raɗe raɗin cewa ka mutu ka mutu tintini, ana faɗar cewa ma baka da rai, kuma ana ta tunani. To kuma jama'a wasu wanda dai ba sa ganin motsinka da wannan, yanzu idan bayan Allah sa mun dan tattauna wannan hira, a ƙarshe za mu sa za ka ajiye lambar ka saboda wanda za su iya neman ka za su iya kiran ka a wannan ba. Game da mutanen suke ta raɗe raɗin ka mutu, me za ka ce wa jama'a?
Gaskiya sai dai cewa jama'a ga fatan muna lafiya, da Allah su haƙuri da raina da rayuwata, inda suke son dan buga, in Allah ya sa da rai da lafiya, insha Allah zan ba da namba waya na, kuma za su same ni ko wani lokaci za su same ni mu yan tabi da su.
Kuma ina musu fatan Allah saka musu da alheri. Na gode.
To Shago na Mai Ango, a iya faɗin garin ku inda kuke zaune, kamar irin a squad ɗinku wanda kuka yi dambe, kamar da suwaye da suwaye wanda kuke zaune, kamar taro ɗaya wanda kuka daina dambe haka?
A yanzu wanda muke zaune da shi, gaskiya sai dai na gaba da ne mutum guda, Ahmadu Hausa, shine muke tare da shi. Shine muke tare da Ahmadu Hausa Gurnet.
To na ji an ce ɗan kwallafa shi ba kwa guri ɗaya?
Ɗan ƙwallo ma wuri guda muke da shi. Usain ɗan ƙwallo wuri guda muke da shi. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Shi ma muna yawan jamuya da shi. Akwai kuma Ilu Bahago wanda ake cewa Harisu Bahago. Shi ma ko da yaushe muna tare da shi. Daidai da shi ma muna tare da shi. Tunda na bar damben nan nake tare da su, ina da iyalina da komai ina tare da su.
Gaskiya.
Su ma.
To yanzu ga ka a cikin gidan damben jihar Katsina, ko kuma ka ce dama dai ka tako ne ka zo ka ga 'yan uwa a gaggaisa. Kana ganin cewa yanzu idan makaɗi ya taɓo ka ya fito ba zai tsuma ka ba, ka iya tuɓewa ka komo ruwa?
Gaskiya dama abun da ya sa ƙara kawo ni, duk inda kake gidan damben da kake kai ina iya zuwa kuma da abokan, saboda wasu yaran ma ba su sani ba. Ko ba gaskiya ba? Waɗanda suka sani ba su zuwa nan wajajen waɗanda suka sani. Ko ba gaskiya ba? Wannan abu gaskiya ba da wuya zuciyata ta koma wajen harkar dambe. Ina dai ra'ayin dambe amma ba da yin koma ba.
To yanzu dai ka haƙura kawai kenan gaba ke ɗaya. To yanzu a ƙarshe me zaka cewa masoyanka?
Ni masoyana ina musu Allah saka musu da Allah sai haƙuri. In wani abu suke takama, ni dai in suna son yi damben nan, gaskiya suna son sai damben nan, sai an yi wani abu wanda ya kamata zan hidda kono ne akan wani lamari, in ma sun matsu ne sai na yi. Ko ba haka ba?
To yanzu idan masoyanka sun matsi sai ka yi, idan suka yi maka wani abu na alheri zaka iya dawowa?
Eh, ina iya yi, amma sai na hidda kono.
Sai ka fitar da
A sai na fitar da haƙƙin wannan abun da na ɗauka alƙawari zan yi.
Na alƙawarin sannan ka dawo. In dai aka ba wa ɗin kana ganin cewa aka zo aka kaɗa ganga zaka iya dawowa?
Ina iya dawowa in suka ba, in dai har sun san wanda ya san zai iya ba da, zan iya ba. In an zai za a samu wanda zai iya ba da wannan abun, to zan iya yi.
To yanzu Shago na Mai Ango, a ƙarshe muna so ka gaya wa masu saurare lambar ka, inda ina fatan ka riƙe ta aka. To ina fatan ka ɗan gaya wa mutane.
Akwai 080 080 sai 6 sai 3 3 guda biyu sai 2 sai 7 sai 0 sai 4 sai 9.
Sai 9.
Eh, ita ce ƙarshe.
To masu saurare, wato Shago na Mai Ango kenan a yake bayani, kuma kun ji abin da ya tattauna, muka tattauna da Shago na Mai Ango akan maganar da ya yi akan dambe. Saboda haka kuma insha Allah rabi gashi ya ajiye lambar sa, ya ce duk wanda yake so ya saurare shi ko ya ji ta bakin shi ya iya neman sa. Wato ni Musbahu Kano YouTube da ni da abokin aiki na Aliyu Ali Muhammad Kaduna muna wa jama'a a barka da duk mai son kallon wannan hira ya iya shiga YouTube ya rubuta Musbahu Kano, insha Allah rabi zai samu wato wannan abu nan. Wato Shago na Mai Ango, mun gode, Allah saka da.
To shi kenan Masabawo, ni ma na gode Masabawo, Allah saka ma da alheri. Kuma ni dalilin ka Allah ya sa ya kawo ni ma na zo nan wurin saboda dai mu yi musaba da ka, saboda ni ko ban samun komi dalilin ka na zo na ji daɗi wallahi.
Gaskiya ne. Yawa, mun gode, Allah saka da alkhairi. Yawa, yanzu akwai sa
Yaƙi. Kai yanzu kana ishe garba dole abu garba guda tsaye. Samalala na habu madan baki. Kayo gaba mai kasa baki ta ci.
Suka ce sun leko su sada zumunci.